Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Shari'ar jaruma Hafsat Idris da kamfanin UK. An ji hankalin masu rawa da Alkur'ani a TikTok. Gwamnati za ta sayo Abdul Jabbar Bukhari da Muslim. Babbar kotun jiha mai lamba 18 da ke zamanta a garin Ungogo, ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf, ta ci gaba da shari'ar jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Hafsat Idris da wani kamfani UK Entertainment kan zargin ƙin ƙarasa musu aiki. Wakilin Dala FM Abubakar Sabo ya rawaito cewar kamfanin yana ƙara Hafsat Idris ne akan sun yi jinga da ita za ta yi musu wani aiki na TV show na naira miliyan 1.300. Sai dai kafin a ƙarasa aikin ta gudu, ga da yadda rahoton ya kasance.
Mita 88.5 Dala FM da zamani, Abubakar Sabo ake tare da shi daga babban kotun jiha mai lamba 18 da ke zamanta a Ungogo, ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf, inda a wannan rana aka ci gaba da sauran shari'ar nan wacce wani kamfani mai suna UK Entertainment ya shigar da wata mai suna Hafsa Idris akan cewar sun yi jinga da ita za ta yi musu wani aiki wato na TV show akan naira miliyan 1.300. Sai dai tun kafin a kai ƙarasa wancan aikin suka ce ita Hafsa Idris ɗin ta gudu, kuma sun yi duk mai yiwuwa ta dawo kan akan a ci gaba, ba ta dawo ba. Kan haka suka kawo ƙararta wannan kotu akan ta dawo musu da wancan kuɗi da suke jinga na naira miliyan 1.300, sannan ta biya su kuɗin dameji da ta yi musu naira miliyan 10. A baya dai ran da aka fara gabatar da ita wannan ƙara, wato Hafsat Idris ɗin bata halarci kotun ba kuma bata bada wakilci ba. Kan haka aka ɗaga zuwa wata rana ta gaba domin a sake ci gaba da wannan ƙara. A wannan lokaci kuma ta turo lauyanta mai suna Umar Garba Kabara, wanda ya tsaya ya kuma shigarwa da kotun takardunsu na wato martani. Duk da dai lauyan da yake kare wancan kamfani wanda suke kara, wato barista Ibrahim Abdullahi Cedi, ya yi suka. Daga baya kuma aka jawo hankalin kotun da su kansu wato waɗanda suke sukar cewar lokacin da suka shigar da waɗannan takardu na kariya lokaci ne da ake hutun na alƙalai wanda aka fi sani da vacation. Wannan ya sa kotun ta karɓi wannan ƙara, an kuma ɗaga ta karɓi waɗannan takardu na martani, an kuma ɗaga zuwa ranar wato 8 ga watan gobe, watan 12 kenan wannan shekara ta 2021, domin a gabatar da shaidu na dukkan ɓangarorin kuma a ji su a wannan rana. Mita 88.5 Dala FM da zamani, Abubakar Sabo daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Ungogo.
Kullum dai in kana dare kayi ta ganin sabbin abubuwa a cikin al'ummar mu, wasu na takaici, wasu masu ban haushi, wasu kuma su saka ka dariya. A nan kuma wani al'amari ne mara daɗi yake faruwa a dandalin TikTok, inda matasa suke wata gasa da waƙar mawaƙin gambaran nan DJ AB, inda suke bin waƙa suna rawa a daidai wurin da yake cewa "Na je na dawo, kalli abin da na kawo." Sai su dinga nuna abubuwa, wasu na nuna kuɗi, wasu abinci, wasu abubuwan amfani. A cikin irin haka ne aka samu wasu da suka wuce makaɗi da rawa, inda suke bin waƙa suna rawa suna nuna Alƙur'ani, wanda sanin kowa ne Ƙur'ani ba abun wasa ba ne da za a dinga rawa da shi ana bin wata waƙa ta 'yan gambara. Inda wannan ma'abociyar dandalin Instagram ɗin Mufida Rashid ta yi wani tsokaci don jin hankalin masu wannan shiririta, inda ta rubuta a shafin ta cewa: "Assalamu alaikum 'yan TikTok, ba kuma ba ne ake ɗauka a yi wasa da shi ba. Alƙur'ani kuma ya fi gaban a ɗauka ana yin challenge ɗin kalla abin da na kawo. Ta ina ka kawo Alƙur'ani? Ta yamma za a ce littafi mai tsarki kamar Alƙur'ani ya zama abin wasa, har da za ka ɗauki Alƙur'ani kana rawa kana nunawa? Dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku daina, ku rufa mana asiri ba dan halin mu ba. Akwai abubuwan da bai kamata a ce muna wasa da su ba. Wallahi bayan na gani wannan yaron sai da aka turo min kusan guda biyar. Haba mana fi sabilillah. Akwai tsantsar rashin da ladabi a cikin wannan abun wallahi. Ya zaki zo kina rawa kina girgiza da Alƙur'ani mai girma? Duk da sunan challenge ko kuma trend a TikTok. Astaghfirullah wa atubu ilai. Taku mai nagarta, Mufida Rashid."
Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Zagadat.
Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Na je na dawo, kalli abin da na kawo. Na je na dawo, kalli abin.
Yayin zaman shari'a Abdul Jabbar da malamai na yau a babbar kotun shari'ar musulunci mai lamba ta 1 da ke Ƙofar Kudu, lauyan masu ƙara Mamman Lawan Yusuf Harisan ya roƙi kotu ta amince da buƙatar malamin na ba shi dama ya yi wa shaidu tambayoyi. Kotun ta amince. Bayan da nisa da tambayoyin ne sai ɗauko wani littafi ya ci gaba da tambayoyi. Hakan ya sa lauyan masu ƙara ya yi suka, ya ce ya kamata a san wani littafi yake kawowa. Nan take malamin ya ce littattafai biyu ne a haɗe, matani da sharhi. Hakan ya sa mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta bada dama a kawo littattafan Bukhari da Muslim, kuma matani ba sharhi ba. Sai dai ko da aka waiwayi malamin ya ce yana buƙatar a bashi littattafan ya duba kafin dawowa kotu. Amma mai shari'a bai amince ba, inda ya ce sai dai malamin ya sayi nasa. A nan ne Malam Abdul Jabbar ya ce ba shi da kuɗi saboda tun da aka tsare shi baya sayar da komai. Jin hakan ne sai lauyoyin gwamnati suka ce gwamnati za ta saya masa littafan. Nan take malamin ya yi godiya. Wakilin Freedom Radio Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito cewa kotu ta ɗage sauraron shari'a har zuwa ranar 25 ga watan Nuwamban da muke ciki.
Ke Ƙofar Kudu ta ci gaba da sauraron ƙarar da gwamnatin Kano ta shigar kan Malam Abdul Jabbar Kabara. Bayan zaman kotun na yau, lauyan masu ƙara Mamman Lawal Yusuf Harisan ya roƙi kotu ta amince da buƙatar malamin na bashi dama yi wa shaidu tambayoyi. Kotun ta amince. Bayan da ya yi nisa da tambayoyin ne sai ya ɗauko wani littafi ya ci gaba da tambayoyin. Hakan ya sanya lauyan masu ƙara ya yi suka, ya ce ya kamata a san wani littafi ya kawo. Nan take malamin ya ce littattafai ne biyu a haɗe, matani da sharhi. Hakan ya sa mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta ba da dama a kawo littattafan Bukari da Muslim, kuma matani ba sharhi ba. Sai dai ko da aka waiwayi malamin ya ce yana buƙatar a bashi littattafan ya duba kafin dawowa kotu. Amma mai shari'a bai amince ba, inda ya ce sai dai malamin ya siya nasa. A nan ne Malam Abdul ya ce ba shi da kuɗi saboda tun da aka tsare shi baya siyar da komai. Jin haka ne sai lauyan gwamnati suka ce gwamnatin za ta saya masa littattafan. Nan take malamin ya yi godiya. Mun kuma zanta da lauyan malamin, wato Umar Muhammad.
Right ɗinsa ne, kamar yadda doka ta bashi dama ya yi, ya nema cewar yana so ya yi, an kuma bashi dama ya yi. Mun gamsu tun da takardu ne da za a yi amfani da su a kotu, kuma shi yake bukatan wayannan takardun, saboda haka ba ma ja akai, ba wani abu.
Shi ma lauyan mai gabatar da ƙara, wato Mamman Lawal Yusuf Harisan, ya ce.
Kotu ta saurare mu kuma ta yarda da mu, ta warware wancan kware-kwaren hukuncin, ta ba shi dama ya yi tambayoyi, kuma har ya ma fara yin tambayoyin. An ɗan yi nisa sai aka fahimci cewa yana amfani da wani littafi. Muka tambaya wannan wani littafi ne yake amfani da shi yake buɗawa yana karantawa, sai ya ce sharhi ne na Sahihi Muslim. To sai muka yi suka akan cewa shaida bai bada shaida akan wannan littafin, sai dai a.